Sunana Nasiru Isa S. Gobir, ɗa ga marigayi Sarkin Gobir Sabon Birni. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi godiya a madadin ni da iyalan gidanmu da familin mu gaba ɗaya game da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi muna.
Wallahi ba mu da sa hannu a cikin wagga magana da ɗan uwanmu ya yi. Kuma ko gobe muna kuka da baƙin cikin rashin mahaifinmu. Muna koke ko da yaushe, Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya isan mana ga cin amanar da aka yi mana. Inda har gwamnati tana da tsaro, babu yadda za a yi a ɗauki mahaifinmu tsawon wata ne guda cikin daji a ce babu wanda ya taimake shi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mu mun san sun taimake mu kuma mun ji daɗi, dan tun radda abun ga ya faru, ni da kaina na tashi na je inda deputy gwamna, na gaya mai ga abun da ka faruwa, ya ce min ya sani, ya sani kuma ya ji labari. In ce to ranka ya daɗe, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya ce min ba matsala, ni ko zan yi kaza, zan yi kaza. In ce babu matsala. Kamar iri na a ce yaro da ni, a ce ina iya kiran deputy gwamna ya ɗauki wayata ya saurare ni, kai ka san an damu da kai, kuma kai ka san duk abin da za a yi iyaka ta ke. Duk ɗumumuwan da ake yi, matsalar da mu muka samu tun farko, tun radda an ka ɗauki sarki har bisa ga lokacin da abun ya zo ƙarshe, kullum magana guda ta ake, biliyan 1, da kyar da kyar an ka dawo naira miliyan 500. Don girman Allah, ina hankali ka ɗauka wanga ciniki? Wallahi radda muka kai ƙarshe aka ce mu kawo 60 million, wallahi ba mu yi 24 hours ba. Mai girma deputy gwamna ce na so ku anshi kuɗin ku ce to ma to wanda ya ma haka, kana da iri ne mina na za ka yi wanda ya wuce wanga. Ko da mun kawo da ciniki daban da naira 10 ba mu da ita, saboda kullum abun da kashe mana ƙwarin gwiwa balle har mu yi wani abu, naira duk kuɗin da suke faɗi hankali bai ɗauka. Kuma mun san wallahi ba mu da su, ba mu da maitar su. Kuma mun san ma ga tsarin ma a ce bandit, ba mu taɓa jin waɗanga kuɗi an faɗe su ba. Mu mun san abin da ai ciniki kwana 1, 2, kwana 3 ai, amma sarki ya cika sati 3 zuwa 4, kullum magana guda ta muke, kullum biliyan 1, miliyan 500, miliyan 500, mun ƙara magana miliyan 500. To ina hankali ka ɗauka? Garar da Allah ya gwada mana an kai ƙarshe, an ka ce ga kuɗin, aka ba mu su, muka je muka kai, kuma Allah ya ƙaddara sarki lokaci ya yi, amma muka ceto ƙaninmu. Kuma wallahi mun ji daɗi, saboda yau gashi dalilin kuɗin da aka ba mu gashi yana raye. To mina na rage? Mu dai mun san sarki lokaci ne ya yi, kuma ita mutuwa tana kan kowa, kuma ba mutuwar ba ce ake tsoro, don kowa ya san sai ya mutu. Abin da an matsalar me ya ƙarshen ka, ko me za ka je ka tarar. To muna da yaƙinin insha Allah sarki ya kyakkyawan ƙarshe, insha Allah sarki ya yi shahada. Dan irin yadda jama'a suka yi mai addu'a, alhamdulillah. Duk da dai ba alfahari da mutuwa, amma muna alfahari da ita, saboda mun san yadda mahaifinmu ya ƙare. Kuma duk waɗanda ke ta ɗumuwa social media an yi kaza, ba san mina na ba. Sannan duk wanda ya sani a harkar bandit, ko duk inda aka ce gwamnati za ta taimaka ta muku abu, ba a bai yiwuwa a tweet a ce kai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wa za ka faɗa ma? Kowa ya san harkar bandit, komi da za ka yi sirri ne, kuma komi na buƙatar sirri. Wallahi mu an taimake mu, kuma wallahi mun gode. Duk abin da muka yi wallahi tare da deputy gwamna mun kai shi. Wallahi kuma duk takun da an kai sai mun ce mu mai gida an yi kaza, ya ce wani to ba matsala, ko komi an kai mu ce ga abin da an kai, sai ya ce to ni ma na yi kaza. Don haka mina na muka abin. Wallahi mun gode, wallahi duk abin da muka buƙata an yi mana. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah shi biya ku, ko jama'a da kuka taimake mu da addu'a, wallahi mun gode, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Babu abin da za a gaya mu yanzu sai dai godiya. Kuma mu yanzu ba mu buƙatar komai wanda ta wuce yau mu taimaka masa da addu'a. Kullum ba mu buƙata. Duk wani ɗumi da ake yi social media wanda ya ce kaza, mu ba mu buƙata ce. Mu yanzu ba siyasa ba ne gaban mu.
Mu ba buƙatar ma siyasa ce, kuma ba mu son wani ya amfani da mu ya siyasa. Mu ko kai mu da siyasa, mu dai mun san mun biɗi taimako kuma an yi mana, kuma mun gode. Kuma ko babu komi mu dai yau ga Kabiru raye, babu komi, kuma mun san su lokaci na yi. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wallahi ba mu da sa hannu a cikin wagga magana da ɗan uwanmu ya yi. Kuma ko gobe muna kuka da baƙin cikin rashin mahaifinmu. Mun yi rashi, babban rashi. Muna cikin baƙin ciki, muna cikin rashin jin daɗi saboda abin da mahaifinmu ya mana. Duk cikin duniya babu wanda zai iya mana abin da ubanmu ya mana. Don haka muna koke, muna koke ko da yaushe. Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya isan mana ga can amadar da aka yi mana. Inda har gwamnati tana da tsaro, babu yadda za a yi a ɗauki mahaifinmu tsawon wata ne guda cikin daji a ce babu wanda ya taimake shi. Duk abin da an ka ɗauko an ka kawo mana, ba mu da jin daɗi game da shi. Kuma komi na ba mu ga albarka ta ba mu ga unhwani ne ba, saboda a ba mu shi can baya ba, sai yanzu da ya mutu na sannan an ka ɗauko an ka kawo mana, ba mu su. Don haka kuma duk wanda ya tsaye yaɗa ya ce muna godiya, ba mu godiya ga gwamnati, saboda gwamnati ba ta taimake mu da komi ba. Allah sai ya saka mana, Allah sai ya bi mahaifinmu haƙƙin mu, Allah shi isan mana, ya isan mishi, Allah Ubangiji kuma ya gafarta mishi. Don haka muna baɗar taimako duk inda aka yaɗa ƙasashen duniya ana kiran wai ɗiyan shi sun ba da baki da cewa sun yahe, ba mu yahe ba, muna biɗa haƙƙin mu.